Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna Budurwar Amarya, babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka ne muka fice muka bar matar da maɗaukacin mamakin su. Kai har muka yi tafiyar mu. Har yau da nake maganar nan malam, ban san me takamaiman abin da ya haɗa Salamatu da wannan tsohuwa ba. Haƙiƙa na yi babban kuskure a baya inna, amma ke ce ƙashin bayan faruwar hakan. Zan iya tunawa da ita wannan tsohuwar da na zaga bayan gidanmu da muka je biki. Na ƙeta cikin dajin nan ƙarƙashin bishiyar kuka na samu wuri mai kyau na dinga zuba zawo na da ya matse ni. Ina cikin yi dai ni dai ban ji tafiyar ta ba sai jin na yi ta ce, "Haba ke yarinya, me yasa za ki zo nan ki min kashi bayan duk ga wurare can da ƴan ƙauye ke kashi, ko baki gani ba ne? Wurin nan wurin zamana ne nan da gashi har na sa an share mini, za ki ɓata min." Murguɗa mata baki na yi tare da hararanta, na buɗe ɗuwawuna na ci gaba da zawo na. Sai da na gama na tashi shine ranta ya ɓaci, ta biyo ni har ƙofar gidan da tana zagi na ina ramawa. Har kika zo kika same mu shine kika ja ni muka wuce muka bar tsohuwar nan tsaye a bakin ƙofar gidan. Wannan tsohuwar da kuke gani ita ce ta shafi Salamatu saboda ba mutum ba ce. Na shiga uku malam, ka taimake ni, Salamatu ta faɗi a kiɗime tana kuka. Malam, mun tuba, mun tuba don Allah, tsohuwar nan ta sake wa Salamatu mara ta yi fitsari. Hajiya, ai ni ba abin da ni ai abin ba mai sauƙi ba ne, sannan duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka, domin kin ga Salamatu ba ta da gaskiya, ba ta yi halin ɗa'a da biyayya ba. Na farko ta je gidan baiwar Allah nan ta shafa mata najasa, sannan ta yi mata rashin kunya. Duk fansa da mataki da tsohuwar nan ta ɗauka ba ta da laifi. A haife ta haifi mahaifiyarki Hajiya, domin tana da shekaru da yawan gaske. Ko ke bai kyautu ki faɗa mata baƙaƙen maganganu ba, amma sai ga shi ke da ɗiyarki kun mata hakan. Ni a yanzu taimako ɗaya da zan muku, ga wani maganin nan, garin habbatus sauda da kuma ma'ul qalb, sannan garin tafarnuwa ne da zuma da zuma, sai duk a haɗa su, amma kuma da sassaƙen wannan kukar da aka yi kashin a ƙarƙashinsa za a haɗa maganin nan, a haɗa da zuma farar saƙa. Salamatu na sha tsawon mako guda. Malam, dole sai da sassaƙen iccen kukar nan? Inna ta yi tambaya a tsorace tana fidda idanu ƙwarai domin shi ne cikon haɗin maganin. Wallahi malam, shekaru sun ja, yanzu haka garin nan ya zama ɗan ƙaramin birni. An yi gine-gine har da tituna. Ko gidan da muka je sunan sun tashi, yanzu wurin titi ne malam. Ta ya za a yi a samu iccen kukar nan, gashi ni ban san wuri ba? Duban Salamatu ta yi tana matsar ƙwalla ta ce, idan mun je ke za ki iya tunawa inda kika yi kashin? Inna, ni ko hanyar ƙauyen ma ba zan tuna ba, bare kuma wurin. Abin da zan tuna na zaga dai na yi tafiya da na kai wurin na ga yana kyau na yi kashina. Sannan a lokacin akwai irin itacen da yawa ba zan gane icen ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hamisu ce tare da cire hular shi. An yanka ta tashi, in ji Goggo cikin muryar rashin jin daɗi. Yanzu ga maganin wannan takarda sakatare zai faɗa muku kuɗin maganin. Idan an samu mahaɗin an sha na sati ɗaya sai ku dawo. Za ku iya tafiya don wasu su samu damar shigowa. Allah ya sa a dace, amin, Malam Kabiru ya faɗa yana tallaɓo Inna da ke rera kuka da na sani. Hamisu takardar maganin ya amsa, Goggo ta kama Salamatu, ita ma kuka take yi kamar tsumar zuciyar Hamisu kuɗin maganin ya biya nan ya samu su tsaye, kowa na fama da rashin daɗin rai. Hamisu, ina son mu wuce da Salamatu gida, gobe sai mu je ƙauye mu fara dubawa ko za a ga icen. Hajiya, ban tari hanzarinki ba, amma inda kin bari har goben idan ta kimsa sai ta dawo, ko mako ɗaya ne, in ji Goggo. Majina Inna ta sharɓe, idanunta sun yi jazur, ta ce, To Gwaggo, babu laifi. Allah dai ya sa mu dace, Allah dai ya sa a samu icen. Wallahi ni sak har na manta wanga abin al'ajabin tun shekarun ƙuruciya ba a ɗauki fansa ba sai yarinya ta gama girma ta isa aure. Inna, ya kamata ki sa bakinki linzami kar ki koma ɗauko mana wani jangon garin neman gira a zo a rasa idanu, inji Kabiru yana ƙoƙarin tada mashin. Nan Inna ta hau tana ƙara godewa Gwaggo da Hamisu da zummar gobe za su je ƙauyen. Daga wurin su ma adaidaita sahu suka hau, sai dai a maimakon a ajiye Gwaggo a gida ita kaɗai, sai ta ce Salamatu ta kwana inda take duba da yanayin jikin nata ya sauya. Ko gidan nasu suka koma ba lallai ne ta iya yin komai ba, amma a nan tana kula da ita. Hamisu bai ce komai ba domin ba zai taɓa iya girgizawa mutuncinta, ba za ya taɓa girgizawa umarninta ba, shi yasa aka ajiye su can gidan su Hamisu. Duk da zuciyar Salamatu ba ta so hakan ba, amma ta yi ƙoƙarin hana fuskarta bayyana da wasu alamu da za a iya gano rashin jin daɗinta. Har ƙofar gida aka ajiye su nan Hamisu ya biya mai adaidaita sahun ya wuce. Shi ne ya shiga ciki ya shige gaba, Gwaggo da Salamatu na biye da shi a baya har suka shiga ƙofar Gwaggo. Ya buɗe inda tabarma take ya ɗauko ya shimfiɗa. Salamatu, sannu kin ji, zauna a nan bara in haɗo miki farau-farau kunu. Gwaggo, ki haɗo da ni, ni ma kishi nake, ni ma kishi ya dame ni, in ji Hamisu ya zauna gefen Salamatu da duk ta wani taƙure gefe ɗaya. Langar fura Gwaggo ta ɗauka ta ba Salamatu, amshi ki fara kan yunwa, amshi fa kan yunwa ba daɗi tun da ba komai a cikin amarya. Na gode Gwaggo, Salamatu ta ce tare da kai kwanon bakinta har ta sha sosai sannan ta ba Hamisu ya sha. Kiraye-kirayen sallar azahar aka fara ne yasa ya ce, Gwaggo, ni zan wuce, lokacin sallah yayi, daga nan zan koma gida in watso ruwa, zuwa yamma sai in zo. Babu damuwa, babu komai Hamisu, sai ka ɗauko mata kayan da za a sata gobe. Gwaggo ta ba shi amsa tare da ɗaukar kwanon fura ta shige ɗaki don ta ba su wuri, saboda ta lura Hamisu da Salamatu sai magana suke ma junansu da idanu. Mai Salma, sannu kin ji, ina son ki cire tsoro da damuwa komai a ranki, da yardar Allah zai warke. Cike da sangarɗa da ta langwaɓe kai tare da madaidaitawa ta ce, Shalele, jikina na bani ba za a sami icen nan ba, shi kenan na tabbata budura. Rufe mata baki yayi tare da kama hannayenta ya haɗe da nashi cikin kulawa da tausaya mai cin zuciya ya ce, A'a Salamatu, a'a Salma, a'a Salma ta, ba ki da tabbas domin Allah ne masanin komai, don haka kar ki cire rai akan ba za a samu ba. Ke dai mu ci gaba da addu'a komai zai zo da sauƙi. Kukan da take haɗiyewa ne ya kubce mata a hankali, hawaye na ƙwaranyowa daga idanunta, sai da ya baje basirarsa sosai wurin rarrashinta sannan ta sauko ta haƙura ta daina kukan. Gwaggo ta kira ya ce shi zai wuce sai ya dawo. Inna da Kabiru sun jima suna zaune a ƙofar ɗaki suna tattaunawa akan matsalar Salamatu, har wayar mutanen garin da za su tayi ta nema amma ba ta same su ba. Hakan ta haƙura ta ci gaba da sabgoginta rai ba daɗi. Sai shi ma Kabiru fita ya yi daga gidan yana alhinin abin da zai je ya dawo. Gwaggo ruwan zafi ta ɗaura a murhu, sai da suka yi zafi ta ɗiba sannan ta sai da na surƙa na sanyi har bayi ta ɗauka ta kai. Bayan ta dawo ta ce, Salamatu, ya kamata ki je ga ruwa can a bayi ki yi wanka ko jikinki zai ji miki daɗi. Gwaggo, na gode da kulawarki a kaina, Allah duk da kulawarki a kaina, don Allah duk wani abu da za ki yi yanzu ki dinga faɗa mini. Ga ni kwance amma ki kai mini ruwa bayi. Dafa ta Gwaggo ta yi tana murmushi tare da share ɗan guntun ƙwallon da ta sulalo mata ba tare da ta sani ba. Ta ce, babu komai Salamatu, yi wa kai ne, ke da Hamisu duk ɗaya ne a wurina. Ina son ki fahimci abu ɗaya shine so babu ruwansa da gajiya, ba abin da ya sani sai ɗawainiya. Hamisu jinina ne, ɗan yayana ne, sannan Ya zame mini ɗa ɗaya tamkar ɗa ɗaya tanƙwal da nake ji da shi. Ban taɓa haihuwa ba Salamatu, amma soyayyar da Hamisu ke mini ta sa na daina jin kaina da ban haihu ba. Shi ne ɗana mai sona, mai kula da dukkan wata ɗawainiyata. Ke kuma masoyinki ne, mai ƙaunarki. Na kasance mai son abin da ɗana ke so. Dole in so ki Salamatu, kuma duk ranar da zuciyata za ta nuna alamun ƙin ki ba zan lamunce mata ba, domin ba ki cancanci haka daga gare ni ba. Dariya farin ciki Salamatu ta yi wadda ta ƙara bayyana mata, sannan ta ce, "Gwaggo, wallahi ni ma ina ƙaunar ki, ina son halayyarki. Maza je ki zuwa wankan ki." Gwaggo tana tasa ƙeyar Salamatu har hanyar bayi tana murmushi. Dukkan rabin damuwar ta yi haka ta yi wanka tana zancen zuci dangane da ƙaunar da Gwaggo take mata. Tana fitowa ta samu Gwaggo ta ajiye mata shinkafa da wake tana tururi, ga mai da yajin daddawa domin komai yaji. Shiryawa ta yi tsaf sannan ta haye plate ɗin abincin, dama gwanar son wake ce, sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta tashi ta yi alwala ta ɗauro domin gabatar da sallar la'asar. Tana gamawa Gwaggo ta ce, "Yauwa, mu je ciki, yau na ji Umman ku shiru, wataƙila ta shigo ba ta same ni ba." Wani irin faɗuwar gaba ne Salamatu ta ji ya fara riskar don a ganinta Umman su Hamisu ba ta son su tamkar yadda Gwaggo ke ƙaunarta. Ya na ga yanayinki ya sauya da walwalarki ya canza, Salamatu?" Gwaggo ta jeho mata tambayar ke yaƙe ta yi tare da sosa kai, "Babu komai Gwaggo." "Hmm, Salamatu kenan. Ina son ki ma Umma kyakkyawar fahimta. Na sani dole ki yi zargin kamar ba ma son ki. Yanayin yadda daga mu har yaran gidan nan ba mu saki jiki ba. To amma ba a nan gizo ke saƙa ba, ni dai baki min komai ba, haka ina da tabbacin akan Umma na son ki ita ma. Jita-jitan mutane ne 'yan gulma ke dulmiya da tunani wataran. Don haka saki jikinki, baki da matsala da mu. Kin ji?" Girgiza kanta kawai ta yi tare da bin Gwaggo suka shiga tare cikin gida. Tab mai kyau Umma ta yi ma Karɓa mai kyau Umma ta yi ma Salamatu fuska ɗauke da annuri bayan sun gama musayar gaisawa. Zauna, ta ce Umma. Zamar ce Gwaggo su shigar da shiga ta uku ina samun ƙofa a rufe. Na ga tun safe yau ban ganki ba, sai ɗazu na ji motsi na ce wataƙila kin dawo. In ji dai ko lafiya. Na yi mamakin fita baki faɗa mani ba. Bari ke dai Umman su, dama akan rashin lafiyar Salamatu ne shine muka yi sammako da suka biyo mini muka wuce cibiyar musulunci don amsar magani. Allah sarki, sannu Salamatu, Ubangiji ya baki lafiya ya sa a dace, amin, Salamatu take tare da sadda kanta ƙasa tana wasa da zoben hannunta. Nan Gwaggo ta ci gaba da yi wa Umma bayanin akan abin kamar shafar aljanu ce, sai dai ta ɓoye mata duk labarin da zai ɓata Salamatu. Umma ko sai addu'a take tana ƙara jajantawa lamarin. A ƙarshe aikin suka haɗa hannu suka yi na abincin dare har da Salamatu, duk da Umma da Gwaggo sun yi iya ƙoƙarin su don ganin ta ajiye gyaran a kayan miyan saboda ba ta da lafiya, amma ta ƙi ajiyewa. Cike da so da ƙauna Hamisu ya zo ya same su da yamma. Lis nan ya zauna suka yi hira tare da suka yi hira, ya ba Salamatu ledar kayan lambun nan tare ta raba biyu, ta ba Umma rabi, sannan ko ta ajiye musu ita da Gwaggo. Sai magariba Hamisu ya wuce da zummar da safe zai zo da direba su biya su ɗauki su Inna sai su wuce ƙauyen. Da misalin ƙarfe 7:30 na safe Hamisu ya nufi tashar, kasancewar yau ranar kasuwa ce shi ya sa bai sha wuya ba wurin samo direba. Ba su wuce mintoci 30 ba suka diro ƙofar gidansu. Ko da ya shiga ya samu Salamatu ta gama shirinta tsaf, domin kafin ya zo sun yi waya da ita. Sashen Umma suka shiga dukkansu. Hamisu ya ce za su wuce. Addu'a ta fatan alkhairi Umma ta yi musu. Har ƙofar gida Gwaggo da Umma suka yi musu rakiya sai da suka shiga mota sannan suka koma gida. Inna da Kabiru ma Sun shirya domin yanke cewa tare da shi za a tafi, don duk da shi kam bai so hakan ba, amma a haka ya danne tsoro da fargabar shi. Su Hamisu ma isowa suka yi suka shiga mota suka kama hanya. Garin Gada ƙauye ne da ke cikin ƙaramar hukumar jihar Sokoto, wanda a da can ƙauyen gaske ne, amma yanzu zamani da sauyin yanayi tare da ci gaba da aka samu yanzu shine garin ya farfaɗo. A da can babu titi, amma yanzu an sami titi tare da sauye-sauye da kuma da ma a cikin garin Gada ne dangin mahaifiyar Inna suke, shi yasa a baya tana zuwa akai-akai wurin hidimar bikin suna ko aure. Sai dai yanzu da likafarta ta ci gaba tun bayan mutuwar mijinta, sai ta fara ɗauke ƙafa. Daga mutuwa sai jaje ke kai ta garin, kuma tuni ta daina zuwa da yara, don ko da ta ce su je ma za su ce ba za su tafi ba. Daman can ƙuruciya ce ke sa su biye ta a baya, duk da Salamatu ce gwanar son tafiye-tafiye a cikinsu. Wannan ya sa Inna ta fi zuwa da ita garin Gada a lokacin yarintarta. Babu mai magana har suka ɗauki hanya ta miƙe, sai can Hamisu ke gaban direba ya taɓa hira da direban. Inna kam tana jan Salamatu da hira amma sun yi mata shiru daga ita har Kabirun da ke cin magani. Sai da suka yi nisa direban sai ɗarza kwalta yake yi, wanda ya sa Inna da Kabiru suka ci bacci. Hamisu shi ma daga can baccin ya ɗauke shi. Direba kuwa sai bin waƙoƙin da ke tashi a cikin motar shi yake har da kaɗa kai yana danna sitiyari cike da ƙwarewa. An ɗauki hanya sosai Salamatu ta yi zurum, sai duban hanya take yi tana tunanin duniya. Bata san lokacin da abun suka dinga ɓullo mata daga ƙasan zaninta ba. Daga ƙasan zaninta sai ƙara ke tashi zut futus. Wani mahaukacin birki direban ya ja bai samu tsayawa ba sai cikin daji. Hamisu da su Inna a lokaci ɗaya suka farga a gigice. Wayyo kike ganin mu, wayyo ke kike ganin ba mu muke ganin ki ba tsohuwa, Kabiru ya faɗi a rikice. Da sauri direba ya buɗe murfin mota ya fita. Shin wai me ke faruwa? Gamo muka yi cikin motar? Inna sai numfashi take sauƙewa tare da duban cikin motar inda Salamatu ke zaune tana goge ƙwalla, ko motsawa bata yi ba. Hamisu kam ya kasa iya furta komai. Face hancinsa da ya toshe hancin shi saboda azabar wari, har cikin shi ya fara motsawa. Hajiya tambaya ba ku bani amsa min ba, ita wancan mutum ce ko aljana? Na ga ko gizo ta kasa yi wannan wahalalliyar warin. Kai Salamatu, fito waje ki sha iska kar ki tsuke, inji Inna tana ɗaga murya. Ko kallon Salamatu bata yi ba ta ci gaba da kukanta. A gaskiya Inna akwai damuwa. Wacce gwagga su Salamatu babbar azaba ce wallahi, ni yanzu haka cikina murɗawa yake yi. Malam Hamisu na jinjina masa, Malam Hamisu na jinjina ma, sannan na baka lambar yabo da girma, tabbas kana da haƙuri, amma har ina ni gaskiya ba zan iya ba sam. Inna ki mani kwatancen gari na shiga wata motar, amma kam ba a wannan ba, mu je kawai. Haba biri yayi kama da mutum yaro, ashe ita yarinyar bodara ce. To ai ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ko ni gaskiya ku biya ni kuɗina, ku biya ni kuɗi na iya nan, ku nemi wata makararren kwana ya ƙarasa da ku garin, don ni ba zan iya ba wannan tusa, ai duniya ce. Direba ka yi haƙuri, kar kai mana haka, in ji ai da muka yi da kai ka ɗaure ka kai mu sai in biya ka kuɗinka. Lalura ce ta same ta, kuma da yardar Allah duk abin zuwa ce, amma ba za ta sake yin wata tusar ba. Hamisu ban katse hanzarinka ba, amma ba ka da tabbaci. Kabiru malfar ubanka kaji, Inna tana zarar ido tare da mishi daƙuwa. Don kana sakarai ana tausar kai, kai yana daɗa girma.
Ina ka ga hannunka ya ruɓe ka yanka ka yar. Komai lalewar masa ta fi kashin shanu. Kar ka manta larura ce, kai ma baka wuce ta same ka ba. Idan baka tausaya wa Salamatu ba, ka tona mata asiri, ka rufa mata asiri ba, to wane ne zai rufa mata asirin? Kai fa jininta ne. Amma ina babu wadda zai kai kan shi mahalaka yana ji yana gani. Kabiru, kar in ƙara jin maganarka, maza shige motar mu wuce. Hajiya, wace mota? Ni fa gaskiya a nan za mu rabu. Direba, ko kana so ko ba ka so, kai ne za ka kai mu, don wallahi babu ɗan kazar uban da zai biya ka kuɗi in baka kai mu ba.